Fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, ku biɗi guzuri, ku riƙa guzuri. Ya ku bayin Allah, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu. Sai Allah ta'ala ce, saboda hiyayyen guzuri wanda ya kowane unhwani ga bayin Allah gobe alkiyama, attaqwa, ita ce tsoron Allah. Saboda haka duk karantawar ga da muka yi, da tafsirorin ga da muka yi, da wa'azoji da muka yi, da hudubobi da muka yi, da limanci da muka yi, da karɓa fatawoyi, da sulhunta 'yan uwa musulmi, da gyara amarmari, da gyara 'yan uwantaka, da mi da mi da mi, don hanyoyin lada ne ko ba suna ba? To wallahi in mutum bai da takawa, duk ribidin banza ne yake. Saboda haka takawa ita ce ginshiki, ita ce gada wadda sai ta inganta cikin zukatan bayi musulmi maza da mata, to sannan duk ayyukan imani sai su zubu, sai su samu inganci har inda Allah zai yarda da su ya ba mu lada. Allah ka wadata mu da takawa. Amma ko an karantar da al'umma, ba kowa ke nazari ya bi ba, ya yi guzurin takawa don haɗuwa da Allah ba, sai waɗanda Allah ya wadata da imani na gari. Allah ka tabbatar da mu cikinsu. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka, ya girmama, ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul mauti, mai ɗanɗanar mutuwa ce, thumma ilaina turja'un, sannan zuwa wurinmu za a mayo da ku, a dawo muna da ku. Ai la takhafu mauta bil hijrati al madlubati minkum. Ya ku al'ummar musulmi mummune maza da mata, kada ku ji tsoro game da mutuwa don an umarce ku da yin hijira wadda an ka nema daga wurinku. Fa inna kulla nafsin, domin ku sani kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ce, haithu ma kanat, duk inda rayuwar ta kasance, sai mutuwa ta isko ta, ta ɗauke. Ashe sa gani ga mutuwa nan na ta yawo, jirginta na ta ɗauka gawaki, maza da mata, manya da ƙanana. An mutu jiya, an mutu shekaran jiya, an mutu wancan sati, an mutu wancan wata, an mutu bara, shekarun da na wuce duk an yi ta mutuwa ko ba a mutuwa? Sannan ga yana ana ta mutuwa ko ina, birane da ƙauyuka, dazuzzuka da garuruwa. Kowa da inda Allah ya tsara wanda zai mutu, da abin da zai zama sanadi ya mutu. Wasu mutu wurin bacci, an kwanta sai da sahi, sai da sahi ana ta da jama'a, a tashi a yi sahur, a tashi a yi sahur, an kwankwasa ɗaki ba a ji mutu, ashe mai ɗaki ta mutu. An balle gambu, ko da an gaba ga ta kwance, amma babu rai. Aikin wane? Ana samun irin wannan mutuwa cikin mu ko ba samu? Sannan wasu asibiti, likita ya zo ya yi dahe-dahe, ya ba da magani, da tsawon ruwa ya ɗarma, da tsawon jini ya ɗaura, da wanga emergency, takunkumin hanci an sargawa. Ana nan mai jinya kwana ya ɗauki shi ko ita wadda aka jinya, ashe bayan likita ya wuce cikin dare Allah ya ɗebe rai. Ko da likitoci an ka zo rawun, ana zakkowa yana dafawa da ɗan takunkumi, ya ce ai wannan ai an ɗebe rayuwa. Da kaga likita ya cire kayan jinya ga majinyaci, ya yi hakan ga da hannu ya shawa, ba ya shahe ido su kallo, ya ta yi wannan ko ta ta yi wannan. Sai a gicce, sai a ga an lulluɓe shi kenan da atamfan nan ta asibiti. Sai a tada mai kwana a ce, ke baki lura ba, in uwarta ta, in ubanta na, in uwa ta ta, in uba ne, ko da ya kare ga sai gane ta ɗin, ko ya gane shi ɗin kwanci, ko da ya kari ba huska sai shi kenan daɗa, sai dai kallo na ƙarshe. Daga wanka sai likkawani, daga sallah sai kabari, daga kabari sai a rufe, kowa ta yata. Man amila salihan fali nafsihi, wanda duk yayi aiki na kirki daga cikin mummunai maza da mata, to don amfanin kansa. Wa man asa'a fa alaiha, wanda yayi mummunan aiki kuma sakamako zai sauka gare shi. Ya ku bayin Allah musulmi, mu sani mutuwa gaskiya ce, mutuwa kuma tilas ce, mutuwa wajiba ce, kuma tana nan zuwa gare mu, kowa sai ya ci karo da ita. Wasu kuma sai Allah ya kashe su ta hanyar gobara.
Musamman gidajen ga da aka yi na alamar tashin kiyama. Kuma duk mafi yawan manyan gidajen ga wallahi duk ƴan uwanmu ne ƙauyawa. Don ba ƙauye ya yi kowa rashin nazari ga ƙaton gida. Ɗan bariki, ɗan birni, wanda ya wahala ya samu kuɗi, ya zube kawai ai ta bene ga banza. Ai sai dai buɗe jari ai ta kasuwanci, tai Kano ki gani. Ba Kano mace da namiji kuɗi ɗaya suka biɗa sana'a. Sannan da ka ga mahaukacin ƙaton gida Kano, ba ƙauye yi shi. Dan Kano ka zube kuɗi ne ga banza, a sai dai ai ta kasuwanci, Allah ya kawo kuɗi. Waɗanda ka zuwa umra suna roƙon Allah kuɗi. Masu zuwa aiki hajji suna roƙon Allah kuɗi. Na taɓa waɗi ko nan ko wani wuri, muna ɗawafi da ni da wasu malamai da yawa aikin hajji. Muka wani ba Kano, ba abin da ya kawai a cikin ɗawafi ne illa, "Ya Allah, kuɗi, ya Allah, kuɗi, ya Allah, kuɗi. Kano ba kuɗi akwai bala'i, Kano ba kuɗi akwai rigima, Allah, kuɗi ka bani, ba wani abu ba ne, ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani." Sai wani ya ce mai, "Kai ba Kano kai cika da gafara ba sakkwacen banza. Allah kuɗi, Allah kuɗi." Ya ci gaba yana ta addu'a. Ya san wane su ko bai sani ba? To ko ku yanzu ba ku san amfanin kuɗi ba? Duk gidan da adda kuɗi ana sahur mai kyau ko ba a yi? Buɗe baki na original aka yi ko photocopy? Ashe kuɗi na da amfani. Gaba ɗayan mu duka Allah ya ba mu. Ashe kuna son kuɗi. Da wannan yana nuna mana dai mutuwa ba ya anyhow, wallahi sai mun mutu. Wasu sun mutu cikin jirage, sun ƙone ƙurmus. 1996, 1996, ina ji shekarar da aka ƙirƙiro jihar Zamfara. Jirgi da ya ɗauko al'umman mu ta alhazai na Sakkwato nan Jidda ya tashi, kowa na kallo ne. Wallahi da sama kawai sai kama. Mutane na kallo, ba abin da za a yi sai kiran wa? Wallahi jirgin ne ya zukuci. Duk mai yawancin bayan Allah ɗin nan ga buhuhuwa an ka haɗa gawawakinsu. Sun ƙone, maza da mata. Akwai 'yan jihar Sokoto, akwai 'yan jihar Kebbi, akwai 'yan jihar Zamfara, lokacin an raba jihohi. Jirgin duk ya kwaso su duk gaba ɗai, da direbobin jirgin, da masu ba da abinci da abin sha, da masu kula da injiniyoyi, da alhazai maza da mata. Haƙora an sako zinari, wata biyu wata guda, suna ta walƙiya. Ashe kwalliyar zuwa kabari ce. Shi kenan sun ka ƙone. To irin wannan mutuwa akwai shahada cikinta. Allah ya ji kansu da rahama, ya karɓi shahadarsu. To akwai waɗanda kwanan ga jirgi ya birkice da su, sun ka mutu cikin ruwa. Allah ya karɓi shahadarsu. Akwai waɗanda sun ka samu haɗarin mota, duk sun mutu gaba ɗaya. Allah ya karɓi shahadarsu. To wasu na mutuwa ta hannun 'yan bindiga, wasu su mutu ta hannun 'yan fashi, wasu su mutu ta hannun ɓarayi, wasu su mutu ta hannun jinya. Duk gaba ɗaya rayukan waɗanda sun ka mutu, wa ɗebe su? To wa halicce su? To ku da mu ɗin ga duk gaba ɗaya wa sa muna rai? To kowa ya jira, wallahi za a cire mai ita. Amma ranar ciret shine ba mu sani ba, wa da sani? To shi yasa aka so musulmi da'iman wa abadan ya zama cikin wa Allah da'a, ya zama cikin shirin imani, ya zama cikin shirin alkhairi, ba sharri ba, ba gaba ba, ba kiyayya ba, ba bala'i ba. Domin kana nan kana hayaniya, kila ajali ya gabato. Saboda haka ina jawo hankulan mu mai tanadi kayan ɗanɗana wa gaboyar Allah mutuwa. To shine Ubangiji ta'ala yake nuna mana kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa ta inda duk take. Fal aula, don haka abin da ya fi kyawo gare mu a matsayinmu na musulmi, an yakuna zalika fi sabilillahi. Ya zama na koyo shi Allah zai karɓi rayukanmu, mu ɗanɗani mutuwa, ya zama muna cikin hanyar Allah, muna cikin hanyar wa Allah ɗa'a. Shi yasa manzon Allah ya faɗi cikin sunnarsa, "Ittaqillaha haythuma kunta." Wannan umarni da manzon Allah ya gabatar da lafazi na namiji ya ƙunshi maza, ya ƙunshi mata, musulmi gaba ɗaya. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Haythuma kunta, duk inda ka kasance, duk inda kin ka kasance, duk inda kun ka kasance, duk inda mun ka kasance, mu ji tsoron wa? In ji manzon Allah Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahama ya faɗi azumi, as-sawmu junnatu. Azumi wanga da muke yi don Allah, don bin umarnin Allah, manzon Allah ya ce wata irin garkuwa ce. Idan kana azumi, kada ka yi alfasha, kada ka yi jahilci. In imru'un qatalaka aw shatamaka faqul inni sa'imun, inni sa'imun. Mai azumi na ƙwarai, to wata garkuwa ce shari'a ta bashi wadda za a yi amfani da ita ya kare kai ne daga haɗuwa da masu saɓon Allah, ba ne saɓon Allah. Idan kana azumi, idan kina azumi, idan muna azumi, manzon Allah ya ce kada mu yi alfasha, kada mu yi mummunan aiki, kada mu yi mummunan lafazi da ya haɗa da zage-zage, da walakanta juna, da zunɗe, da ƙyawace, da giba, da annamimanci, da ƙarya, da ƙazafi, da yarhe, da shaidar zur. Duk waɗanda miyagun ababe ana kiransu alfasha. Waɗansu malamai suna kiransu afatul lisani ko afatul lisani, illolin harshe. To duk wanda mutum ya zama bai da aiki sai surutai, sai zage-zage da sabon Allah, to idan yana azumi to ya kama baki ne da sauran gabanai daga ayyukan alfasha. Abu na biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mai azumi ya yi jahilci, domin jahilci shine jirgin saba ma Allah ga duk ayyukan sabo. Duk wani abu wanda an na jahilai, to kai ko ke ko mu in muna azumi mu kabarce mishi. Kada mai ayyuka na jahilci. Sannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in imru'un qatalaka, idan wani mutum ya ɗauko makami kana azumi, yana nan ya kashe ka, ya yaƙe ka, aw shatamaka, ko ya zazzage ka, ya ɓaɓɓace ka, ya gaya ma kalmomin yankan ƙamna da cin mutunci ta hanyar zagi, ta hanyar shamata, kada ka yi bakinka ya buɗe, ka zazzagai, ka shammatai, ka yi mai kalmomin cin mutunci irin wanda ya zo ma da nashi. A maimakon haka nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka faɗa mai wannan kalma, fa inni sa'imun, to ni azumi ni kai. Fa inni sa'imun, to ni azumi ni kai. Ma'ana mai azumi bai zub da jinin wani, mai azumi bai kisa, mai azumi bai zagi, mai azumi bai giba, mai azumi bai kazayi, mai azumi bai shai, mai azumi bai zalunci, bai cin amana, bai yaudara. Da amma ga diba yadda al'ummar mu take. In kana son a ga yaudara ga hilin Allah, shiga kasuwa. Yanzu watan ga ya raba, kahin mu ɗauki azumi mun ci ba ne kasunni ga duk sayan abin sayi kowane iri. To yanzu da bakin 10 ɗin ga zuwa ƙarshen sa na tsakiyar ga, to za mu shiga wani jirgin bala'i wurin sayayyar kayan sallah. Yanzu ƴar shaddar da kaka samu 5,000 bara kayan azumi, yanzu kana zuwa don ka ɗinka ma matanka ko ɗiyanka, ga ce ai kaya sun tashi. Su kaya arewa, garuruwan musulmi, babu ran da suka tashi sai ibada Allah ta zo wata Ramadana, inda Allah ka raba rahama da gafara da jin kai. To sai kaya na bayan Allah, ƴan uwanmu musulmi, ƴan kasuwa, sai kaya sai su tashi da gudu, kuma kayan ka tashi ba mai ta gudu mu cin musu dawo sai rai ya ɓaci. Duk mutumin da ka yaudaran musulmi ga kasuwanci ko ga mu'amala, namiji ko mace, musulminmu, mazanmu da matanmu, cikin watan azumi, to alama na nuna azumi ne ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka ya ku musulmi, mu gyara taronmu da Allah, musamman ga ruhi na azumi da yake gyara zukata da gabai da jikunkuna don a tsoraci Allah a samu takawa. Ya Allah, ka gyara halayenmu zuwa ga takawa. Wa yujazikum alaihi, don haka Allah zai saka muku akan duk ayyukan da kun kai na Allah, kuma Allah ya ɗibi rayuwarku a ciki. Fala takhafu, don haka kada ku ji tsoro, min bu'dil waɗani, daga nisan barowar garuruwanku da gidajenku yin hijira saboda Allah. Daga nan sai Allah ta'ala ya jawo hankulanmu gaba ɗai Cewa duk ayyukan ga da Allah ke cewa mu yi na ƙwarai, mu bar na ɓanna, mu zan musulmi, mu bar kafirci, mu zan mummune, mu bar binaiti, abin duk mu zai amfana. Shine Allah ya ce, wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, wallazina amanu, waɗanda sun kai imani, mummunan Allah maza da mata cikin musulunci da biyayya ga dokokin Allah. Allahumma ja'alna minhum. Wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na kirki, ayyuka na gari, ayyuka na ƙwarai. Lanubawwi annahum, da Allah zai yi magana ta sakayya gare su sai da ya gama da rantsuwa ya ce wallahi za mu zaunar da su, za mu saukar da su, za mu ba su wurin da za su zauna, masaukinsu, min aljannati, daga gidaje na aljanna, gurafan, gidaje ne manya-manya, ɗima-ɗima, daban-daban. Allah ya tsara ya shirya don zuba 'yan aljanna su zauna. Tajri min tahtiha al-anhar, gulabe ta hukka na ni'imomin Allah suna ta gudu a cikin gidajen nan na aljanna. Ubangiji ta Allah ce ni'ma ajrul amilin, ma dalla da wannan lada da Allah ya bayar ga waɗanda sun kai aiki mai kyau na samun lada Allah shiga gidajen aljanna. Allah ka wadata mu da aikin ka ba mu ikon shiga aljanna. Ana nuna mini lokacin da an ka ɗiban mu ya gabato na wannan tafsiri. Abubuwan da muka gabatar daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah shi yaye muna ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharrin masharranta, ya amintar da mu daga sharrin su. Innahu ala zalika laqadir. Ya ku yan uwa musulmi, ina ƙara faɗakarwa da jan hankula. Yau watan Ramadan yana nawa yau? Cikin 30 an yi 15, saura nawa? In ya zan 29, saura nawa? To wanda ya ci riba cikinmu, 15 ɗin da za mu yi ya ci riba. Wanda ya kasara kuma ya tabi. Don haka a ƙara ƙoƙari ga ayyukan ibada, mu ƙara ƙoƙari ga ayyukan ɗa'a, mu yawaita tuba zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah, mu yawaita qiyamul laili da nawafilul laili, mu yawaita tilawatul qur'ani da yawan azkaru, mu kai ƙara, mu kai kuka, mu nuna addu'a zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk bukatunmu gaba ɗaya Allah ya biya muna. Bukatun uwayenmu gaba ɗaya Allah ya biya musu. Bukatun malamanmu Allah ya biya muna. Bukatun matanmu Allah ya biya muna. Bukatun mazajenmu Allah ya biya muna. Bukatun al'ummomin musulmi ko ina a Zamfara da Arewa da Najeriya da duniya Allah ya biya muna. Hirgita, tashin hankali, tsoro da muke ciki na kashe-kashe da zubar da jinainai da kamawa da ɗaukewa, garkuwa da bayin Allah maza da mata, manya da ƙanana, a garuruwa da birane da ƙauyuka, Allah ya kawo mana ƙarshensu. Allah ya yaye mana su su zama tarihi. Abinda waɗansu sun kai ma Allah na ɓarnoni da kaba'irori, waɗanga bala'o'i na sauka gare mu, ya Allah, kada ka kama mu da sakamakon laifukan da wawaye sun ka aikata. Da mu da su Allah ka shiryar da mu. Waɗanga bayin Allah masu kashewa, masu ɗaukewa, masu anshi dukiyoyi, masu tarwatsa ƙauyuka da ƙonewa, musulmi da a cikinsu, Allah ka shiryar da su. Allah ka jefa musu imani, ka raba su da wannan mummunan aiki. Allah ka dawo muna da su cikin musulunci da imani, mu haɗu gaba ɗaya mu kaɗaita ka da ibada. Ya Allah, duk waɗanda na tsara waɗanga bala'o'i don tarwatsa mu, da tarwatsa al'ummanmu, da tarwatsa arzukanmu, da ƙasanmu, da addininmu, Allah ka isan muna gare su. Allah ka isan muna gare su.
Allah ka isan muna gare su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ma tawfiquna illa billahi, alaihi tawakkalna wa ilayhi nunib.